Tun da aka fara wannan magana harajin, za ku ji ban saka baki ba. Abin da ya sa ban sa baki ba, saboda ban fahimci abin da ake nufi ba. Amma yanzu a taƙaice da na fahimci wannan bayanin, ku tsaya kuma ku ji.
Wannan harajin da ake so a safa, ma'anarsa shine yanzu da manomi zai je ya noma buhun masara mai kwano 40, to kwano 10 fa na Tinubu ne, kwano 30 shine naka. A talaucin ka nan, a talaucin ɗin nan naka fa, Tinubu neman kwano 10 yake daga gare ka. Kuma na wannan shekarar daban, wata shekarar wanda zai linka daban. Zaka koma duk abin da zaka siya sai ka biya haraji, haka abin da zaka siyar sai ka sai wanda zai siya sai ya sai haraji, kai da zaka siyar, sanda ka siya zaka biya haraji, sanda zaka siyar sai ka biya haraji. Kuma babban masifar fa, tushen bankunan Najeriya kakab yana Lagos. Wannan kuɗin in ka ɗauka bankunan Kano, Katsina, Kaduna, wallahi ba za su amfana da komai ba. Lagos, jihar da Bola Ahmed Tinubu ya fito, a nan kuɗin zai amfana. Kuma babban kamfanin sa, ko Remita yake ko Redmi menene, shine babban kamfani na karɓar harajin. Da haka dole ƙarƙashin inuwarsa zai ma fara faɗawa tukunna. Shi yasa manya-manyan matakai ake ɗauke su yanzu daga Abuja a mai da su Lagos ɗin, saboda ya amfanar da kansa da zuriyarsa. A kuɗi na irin wannan tsohon, a irin kuɗin da wannan tsohon ya tara, banda ciwaciwar man fetur da abubuwa, wai har yanzu so ake wannan talaka da yake ganin kansa a abin tausayi, shinkafa ta fi ƙarfinsa, ƙoƙari ake a yanzu aka ƙara matsar gyaɗa ta fidda mai koda za ta mutu, ta zama dai tunkuza ta ƙarfi da yaji. Ka Tinubu, kai fa musulmi ne, kaga yanda jagora na gaskiya ke jin tausayin al'ummarsa. In ba su da lafiya yake kuka. Talakawan Najeriya ba su da lafiya, rashin lafiyar da kamata ya ku mutu, rashin lafiyar da talakan Najeriya yake ciki, kamata ya shugabannin nan masu imani ne su ma mutu ko su sauka da kan kujerar wasu sau. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, a iya fahimta ta, shugabannin Najeriya ba su da imani, ba su da tausayi. Imanin nasu kaɗan ne ƙwarai da gaske, tausayin nasu.